Yau Asabar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 shi ne Najeriya take gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya. Rana ba ta ƙarya, Allah ya kawo mu ranar zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya na shekarar 2023, inda 'yan Najeriya ke zaɓen wanda zai ja ragamar mulkin ƙasar nan daga shekarar 2023 zuwa 2027. A yau 'yan takara guda 18 ne za su fafata a wannan zaɓen, kuma mutane miliyan 87 ne suka karɓi katunan zaɓensu ake sa ran za su fito su kaɗa ƙuri'a, bisa alƙaluman INEC. Ga jerin sunayen 'yan takarar: Imumolen Christopher na jam'iyyar Accord Party, Al-Mustapha Hamza na jam'iyyar Action Alliance, Sowore Omoyele na jam'iyyar African Action Congress, Chukwuka Dimobi na jam'iyyar African Democratic Congress, Sani Yabagi Yusuf na jam'iyyar Action Democratic Party, Tinubu Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar All Progressives Congress, Umedi Peter Nnanna na jam'iyyar All Progressives Grand Alliance, Oje Prince Chichi na jam'iyyar Allied Peoples Movement, Nnamdi Charles Osita na jam'iyyar Action Peoples Party, Adenuga Sunday Oluwafemi na jam'iyyar Boot Party, Obi Peter Gregory na jam'iyyar Labour Party, Mustapha Rabiu Kwankwaso na jam'iyyar New Nigeria Peoples Party, Osekwe Felix Johnson na jam'iyyar National Rescue Movement, Abubakar Atiku, jam'iyyar PDP Peoples Democratic Party, Abiola Latifu Kolawole na jam'iyyar Peoples Redemption Party, Adebayo Adewole Ebenezer na jam'iyyar Social Democratic Party, Ado Ibrahim Abdulmalik na jam'iyyar Young Progressives Party, da kuma Nwanyanwu Daniel Deborah Chukwu na jam'iyyar Zenith Labour Party. Jami'an zaɓe sun fara shirya kayan zaɓe a mazaɓar Shugaba Buhari. Tuni tun da misalin ƙarfe 7:57 na safe jami'an zaɓe suka fara shirya wajen zaɓe a babban Tonal Headquarter da ke Waziri Road, Sarkin Yara, Daura na jihar Katsina. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai isa mazaɓar tasa da misalin ƙarfe 9:30 domin ya kaɗa ƙuri'a. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku biyo mu don jin yadda zaɓen ke tafiya.